Ko dai ya buɗe ne da ayoyin Alƙur'ani, sannan ya biyo baya da hadisan manzon Allah Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Allah subhanahu wataala ce, ya ku wanda suka yi imani, ku rinka cika alƙawarin da kuka kulla tsakaninku da ƴan uwanku. Wannan umurni ne, in siga na umurni ya zo daga gurin Allah ko daga gurin manzon Allah ne Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, ana ɗaukar sa a matsayinsa na wajibi, sai da an samu ƙarinin da ya cire shi daga matsayin wajibci. Amma idan Allah ya umurni ko manzon Allah ya umurni, to wannan abin aka ɗauke shi a matsayin wajibci. In Allah ya hani ko manzon Allah ya hani, aka ɗauki wannan hanin a matsayin haramci, sai an samu ƙarinan da ya fitar da shi. Wanda wannan aya yana karanta da mu wajibcin cika alƙawari. In kun ƙulla alƙawari da wani, to kai iya bakin ƙoƙari ka cika. Wannan yana daga cikin ɗabi'un bayin Allah na gari. Babu African time. Kun yi alƙawarin ƙarfe 8 ne, suka ce ai ba mamaki dai zo 8:30, za ka da bari in jira 8:30 ya mu haɗu. A wannan ba ɗabi'un bayin Allah na gari ba ne. A wani ayan Allah subhanahu wataala ce wa aufu bil ahd, ku cika alƙawari. Alƙawari tsakaninka da mahaliccinka Allah. Ka yi alƙawarin ba za ka bauta ma kowa ba sai Allah. Kar ka bauta ma wani in ba Allah ba. Kuma ibadodi da nau'o'insu gaba ɗaya. In an ce ibada, ba wai ya tsaya kan sallah ba ne da azumi da zakka da aikin haji. A'a, malamai suka ce al-ibadatu ismun jami'un li kulli ma yuhibbuhu Allah wa yardahu min al-aqwali wal af'ali az-zahirati wal batina. Malamai suka ce ibada shine duk abin da Allah yake so kuma ya yarda cikin maganganu da ayyuka. Kuma ya da kai ga gane Allah yana son abu ko Allah ba ya son abu, shine manzon Allah ya ce abu kaza Allah ya ce ayi, Allah kenan yana so. Abu kaza Allah ya ce kar ayi, to Allah ba ya son wannan abu. Sai Allah subhanahu wataala ya rinka aiko manzanni tun daga kan manzo na farko Annabi Nuh alayhi salam har zuwa manzo na ƙarshe. Allah subhanahu wataala ce ku nisanci bautan wani Allah, wa ma arsalna min qablika min rasulin illa nuhiya ilayya annahu la ilaha illa ana fa'budun. Allah subhanahu wataala ce ba mu taɓa aiko wani manzo kafin kai ba ya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, face mun masa wahayi, mun umurce shi ya faɗa mu al'umman da muka tura zuwa gare shi, zuwa gare su, cewa kar su bauta ma kowa sai Allah. Sallah ya shiga ciki, azumi ya shiga ciki, zakka ya shiga ciki, neman taimako ya shiga ciki. Ba za ka nemi taimakon kowa ba a abin da ba mai ikon taimaka maka a wannan yanayi sai Allah. In kana neman arziki, ba za ka roƙi wani azurta ka ba. In kana neman lafiya, ba za ka nemi wani ya baka lafiya ba. Haka in ka shiga tsanani, ba za ka roƙi kowa ya fitar da kai daga cikin wannan tsananin ba sai Allah. Amma ya jibbul muttaru iza da wa yakshifu su'a wa yaj'alukum khulafa al-ard ay ilahu ma Allah. Wa yake amsa kiran mabukaci a lokacin da ya kira shi ya roƙe shi? Shine Allah. Wa yake yaye mummunan abu idan ya samu mutum? Allah. Sai Allah ya ce ai ilahu ma Allah. To akwai wani Allah da za ku roƙe shi? Amsa shine babu. Allah subhanahu wataala ce wa aufu bil ahd, ku cika alƙawari kamar da ne bayani tsakaninka da Allah, tsakaninka da kuma al'ummomin da kuke rayuwa da su. Ka yi musu alƙawarin da ka yi kaza ka yi, ka yi musu alƙawarin kaza ka yi ƙoƙari ka cika.
Allah ce innal ahda kana mas'ula, innal ahda kana mas'ula. Lalle alƙawari Allah subhanahu wata'ala zai yi tambaye wayanda suka yi alƙawari ranar alƙiyama. Alƙawari ya zama abun tambaya a gurin Allah subhanahu wata'ala ranar alƙiyama. Don haka alƙawari ba ƙaramin abu ba ne. In ka yi alƙawari, yi ƙoƙari ka cika. Mala ya ce ashar qala an-Nawawi rahimahullah, Mala Imamun Nawawi, Allah shi masa rahama, ya baɗi fi kitabihi Riyadus Salihin, a cikin littafinsa na Riyadus Salihin, babu tahrimil ghadr, babun haramcin yaudara. Mala ya ce al-ghadr hiyanatul insani fi mawdi'il istina. Mala ya ce yaudara shine mutum ya ha'inci ɗan uwansa a gurin da ya yarda da shi. Mala ce bi ma'ana an yabtinaka ahadun fi shay'in summa taqdira bihi, shine mutum ya yarda da kai. Rubo na bai na kauri ba akujin kaurin abu. Na'am, ya yarda da kai shine sai ka yaudare shi. Sawa'un a'taituhu ahadan am lam tudi, ka bashi abin da kuka alƙawari ne ko baka bashi ba. Wa zalika li anna zalika tumnaka, don haka ne ma ya yarda da kai. Ita mada alaika, ya dogara akan cewa zaka cika masa wannan alƙawarin. Wa wathaqa bika, ya amince da kai. Fa iza hanaktu faqad qadartu bihi, idan ka ince shi ya zama ka yaudare shi. Malaja sun mastadalla al-mu'allif ala tahrimil gadir bi wujubil wafa, sai malam ya kafa dalili akan haramcin yaudara, akan wajibcin idan mutum ya alƙawari ya cika. Li'anna shay yu'rafu bi diddihi, domin ana iya gana abu ne da kishiyanshi. Wa wujubul wafa saqalahu al-mu'allif rahimahullahu ayataini, wajibcin a cika alƙawari sai ya sa ma mawallafin littafi ya koro wasu ayoyi guda biyu. Al-ayatul ula qawluhu ta'ala, aya na farko shine faɗin Allah maɗaukaki, ya ayyuhal ladina amanu awfu bil uqud, ya ku wanda suka imani ku rinka cika alƙawura da kuka yi tsakaninku da mutane. Kar ka ɗauka alƙawari ƙaramin abu ne, komin kashinsa in dai ka yi alƙawari da mutum to ka yi ƙoƙari ka cika, saboda muhimmancinsa ne ma Allah ya kawo ayoyi da yawa a cikin Alkur'ani. Manzon Allah ya yi bayani a gurare da yawa a cikin hadisansa. Inda bayi da muhimmanci cika alƙawari da Allah ba zai kawo cikin littafinsa ba, don Alkur'ani ba littafin wasa ba ne, littafin ibada ne. Duk abin da ya zo a cikin littafin Allah ko a sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam na ka aikata, to ka iya bakin ƙoƙari ka aikata. Duk abin da ya zo a cikin littafin Allah ko sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam na haramci, ka iya bakin ƙoƙari ka nisanta. Sai hadisi na farko a cikin babi din, wanda shine hadisi na 1584. Wa an Abdullahi bin Amr bin As radiyallahu anhuma, an karbo hadisi daga gurin Abdullahi dan Amr dan As, Allah shi kara musu yadda, ya ce anna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam qala, manzo Allah tsami ci Allah tabbata gare shi ya ce arba'un man kunna fihi kana munafiqan khalisa. Wasu ɗabi'u guda huɗu in mutum ya kasance a cikin su, bi ma'ana yana aikata su, lalle ya kasance tsantsan munafiki. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce man kana bihi haslatun minhunna, duk wanda kuma yake daga ya kasance daga ɗaya daga cikin wa'innan ɗabi'u guda huɗu, kana bi haslatun minan nifaq, yana da ɗabi'u na munafunci, hatta ya da'aha, har sai ya bari. Na farko ya zatu mina hana, in an amince da shi ya ha'inci. An amince da kai ya ha'inci.
Ha'inci kuma ɓangarorinsa ga baki ɗaya. Mutum ne ya ɗauko motansa a matsayinka na makanikin mota, ya ce ina son ka je ka zaɓa min abu kaza ka saya, ya amince da kai. Sai ka je kuka haɗa baki da wanda yake sai da kayan mota, ka zo ma tare da mai mota ɗin, aka yi ciniki, da ya nemi rage ka ce ai haka yayi kyau, ai don ma ni ne ma siyar maka haka. Bayan an gama gyara ya sallame ka, sai ka dawo wajen inyamuri ko wajen wani mai sai da kayan mota, sai ya baka naka kason. Ka yi ha'inci, ka ci wuta. Haka ana samu wajen masu harkan gini, kafinta ne ka ɗauko shi ya zo ya duba gidanka katako nawa ne, ya baka estimation na ƙarya. Ku je a yi ciniki, kai ka yadda da shi. Bayan an siya, kowane katako guda ɗaya yana da abin da za a bashi. Bayan ka tafi, ya zo ya karɓa a gurin inyamuri ko a gurin wani mai sayar da katakon, inyamuri ne ko ba inyamuri ba, Bahaushe ne ko ma wani yare ne. Wannan kuɗin ka ci haramun. Manzo Allah kuma ya ce kullu lahamin nabata bil harami fannar aula biha. Duk wani gangan jikin da ya ginu da haramun, to wuta ya fi dacewa da shi. Haka a ɓangarorin 'yan kasuwa ne, ɓangarorin masu sai da hatsi ne, ɓangarorin masu sai da kayan tireda ne, duk haka yana faruwa. Kaga buhun siga an yayyafa mata ruwa, siga ya kumbura. Inda za ka sai sigan ₦100 ka sa a cikin abin da ya kamata a ji sigan, ba za a ji ba. Amma ka sai a gurin wani daban wanda ba a yayyafa wannan ruwan ba, za ka ji ya wadatar da kai. Wannan ha'inci ne, ha'inci ne. Kuma abin takaici, wannan ha'inci yana fitowa daga gurin yan uwan musulmi. Kai in ma baka hakan ma, wani ma ba zai zo ya sai kayan a wurinka ba. Misali, kai mai sana'ar kayan gini ne, in ya kawo kwastoma, in baka ware wani kasan da zaka bashi ba, to ba zai kawo maka ba. To ka haƙura, wallahi da talaucin lahira gwanda na duniya. E, wannan shine abin da mutane ba su fahimta ba. Kuma haka ba ya shiga ko ina, kai ba ma wannan ɓangaren ba, har ɓangaren malamai. An yadda da malami, suna tare da babansu, malamin suna tare da baban yaron, baban ya rasu, a kira malamin a zuwa ce ya raba gado. Sai babban waɗin ya zo ya gaida malamin, ce malam, mun yi itifaƙin kai da ka raba gado, amma malam ku ne kuke ce babban wa kamar uba ne, ina so in an raba gado na ba malam fara zaɓa. Ko bai ce komai ba, kawai sai ɗan zaro ₦10,000 ko ₦100,000 ya danƙa wa malami. Malami ya karɓa. Da aka zo raban gado, sai malami ya dinga kawo ayoyi ba a wajen zaman su ba. Sai kun san babban wa shine uba, haka shi dai fara zaɓa. Shi kuma sai ya zaɓi gurin da yake santa ne, ya bar gurin da yake lungu. Kaga wannan ha'inci ma ya shigo cikin malamai. Kuma babban ha'incin ma shine na malamai. Abin da yake faruwa kenan a yau. Daga mafiya yawan malamanmu da almajirai yan uwanmu, sai don da Allah ya kiyaye. Dan siyasa kawai dai zo yayi kaza, in ya rinka wanke dan siyasan daga sama har ƙasa, kai tsammanin ma dan siyasan waliyi ne. Yi saboda mai wanda al'umma suka yi da shi shine malami, shine malami. Har yanzu malamai suna da kima gurin al'umma. To amma kash, a ƙasanmu na Najeriya kam samun malami na gari wallahi sai an yi da ƙyar. Allah shi kare mu. To kowane ɓangare da ya amince da kai, kai ha'inci, to wannan yana daga cikin ɗabi'u na munafunci. Sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce wai za hadasa kazaba, sannan zai yi magana sai ya yi ƙarya.
Ya ƙarya, ga magana yadda yake, amma ba zai faɗi gaskiya ba. Kai, a yanzu ma an samu wanda su sana'arsu ne ƙarya, suna nan a kotuna. Daga lauya ne za a faɗa masa magana ba na gaskiya, a faɗa masa magana da gaskiya, ce ba komai, nawa da aka biya, na san yadda dan lankwasa magana. Haka ko dai lankwasa magana, to ya lankwasa a duniya, an biya shi ya ci ya ƙare. To akwai ran da kuma dai tsaya a gaban Allah, ba wani wanda ya ya kare shi, ba lauyan da ya isa ya zo gaban Allah ce da ya kare shi, babu shi, ba wannan lauyan, ba wannan lauyan. Don haka mu ji tsoron Allah subhanahu wataala, mu san cewa akwai ranar da mu tsaya gaban Allah subhanahu wataala. Sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, wai za a hada gadara, in yi alƙawari sai yaudar wanda ya masa alƙawari. Ya ce dai sama masa aiki, ya zo, ya ce ka je ka zo, ya zo, ya ce ka je ka zo, har ya gaji ya haƙura. Ya yi masa alƙawarin kaza, ya yi ta kan zuwa, ya yi ta kan zuwa, har ya gaji ya haƙura. To ranar tashi alƙiyama sai ya yi bayani ma Allah subhanahu wa ta'ala. Allah ce wa aufu bil ahdi, ku cika alƙawari. Innal ahda kana mas'ula. Alƙawari ya kasance abin tambaya ranar tashi alƙiyama. Sai na huɗu, wa idza khasama fajara. In suka samu matsala da ƴan uwansa musulmi, ko suka samu matsala da wani ɗan uwansa, sai ya fajirci, sai ya kau da kai, ya ƙi masa magana. In ya yi masa magana ya ƙi amsawa. Wannan ba ɗabi'u ba ne na bayin Allah na gari. Wa'innan su ne ɗabi'u guda huɗu manzon Allah ya ce wanda ya kasance yana aikata su munafiki ne tsantsa. In kana da tsantsan munafiki to shine. Wannan hadisi muttafaqun alaihi, Bukhari da Muslim sun haɗa kan ingancin hadisin. Sai hadisi na biyu, wa an ibn Mas'ud radiyallahu ta'ala anhu wa Ibn Umar wa Anas radiyallahu anhum qalu qala an-nabi sallallahu alaihi wasallam li kulli qadirin liwa'an yawm al-qiyamah yuqalu hadhihi qadratu fulan, muttafaqun alayhi. An karbo hadisi daga gurin Abdullahi dan Mas'ud da Abdullahi dan Umar da Anas, Allah shi ƙara musu yadda, suka ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce kowane mayaudari yana da tutan yaudaransa ranar alkiyama. Za a ce wannan tutan wane ne na yaudaran da ya a duniya. Wannan hadisi muttafaqun alaihi, Bukhari da Muslim sun haɗa kan ingancin wannan hadisi. Sai hadisi na uku, wa ana Abi Sa'id al-Khudri radiyallahu ta'ala an karɓo hadisi da gurin Abu Sa'id al-Khudri, Allah shi ƙara masa yadda, ya ce annan nabiy sallallahu alaihi wasallam qala, an karɓo daga gurin manzon Allah ne Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya ce li kulli gadirin liwa'un inda indistihi yawmal qiyama yarfa'u lahu bi qadari qadratihi. Kowane mayaudari ranar alkiyama akwai tutarsa na musamman wanda kana ganin sa zaka iya gane wani mayaudari ne. Iya gwargwadon yaudaran da ya ranar alkiyama za a ɗaga masa tutansa gwargwadon yaudaran da ya yi. Manzo Allah ce ala, ku saurara, wala gadirin azamu qadaran min amiril amma. Babu mayaudari na hakika wanda yaudaransa ya fi girma fiye da yaudaran da shugaban al'umma da ya musu a lokacin da yake neman kamfe, a lokacin da yake neman a zaɓe shi. Ba irin maganganun da bai yi ba, an zaɓe sai ya yaudara, bai cika alƙawarin da yi ba. To ranar alƙiyama yana Akwai masallatai da suke sallah ko a cikin garin lafiya ne, amma yanzu ba sallah a na masallatai. In ma za su yi sallan, sai an tada iqama, ana sallama, kuma za su tafi abinsu. Ba ma son a tambaye su, ba ma son su tsaya su gaisa da al'ummansu da suka zaɓe su. Amma lokacin siyasan kuma yana dawa da gansu a sahun gaba. Abin da ake nema a masallatai a wai su da su yaudari al'umma. Ko da sun yaudari al'umma, ya tabbata sun yaudari al'umma, Allah za su yaudare shi? Amsa shi ne a'a. To kowa ya sani, da ɗan siyasan da ba ɗan siyasan ba, akwai ba mutuwa, akwai zama, akwai kwanciya a kabari, sannan akwai tsayuwa a gaban Allah, sannan akwai hisabi, sannan na shida akwai ba siraɗi ba, akwai haye siraɗi, akwai wuta, akwai aljanna. Daman wa'annan mu'awwika ɗin guda bakwai alƙiyama tana da su. Manzo Allah ya ce mai sauƙi a cikinsu gaba ɗaya shine karɓar rayuwa. Wanda ya fi kowanne sauƙi shine mutuwa. Shi ya fi kowanne sauƙi a cikin wa'annan abubuwa ɗin. Ai wani in ya mutu an zara ransa, ba shikenan ba? To ba shikenan ba, akwai kwanciyar kabari. Wani yana na ya fi shekara 10,000 yana nan a kabari. Wani yana nan ba wanda ya san shekarunsa sai Allah. Wani yana nan kabarinsa ma cikin wata dabba ne ta cinye shi, ya zama cikin da shi ne kabarinsa. Dabban ita ma ta mutu, dukkan su sun shiga cikin kabari. Akwai ranar kuma da za a tare su gaba ɗaya. Sannan kuma akwai me tsayuwa gaban Allah. Manzo Allah ya ce mafi tsanani shine tsayuwa gaban Allah. Allah ce karanta littafinka da kanka, duk abin da kai nan da duk hayincin da kai ba, an haɗa baki da kai, an sai kaza mara kyau ka ce mai kyau ne, an yadda da kai. Rannan hannun da ya ce eh mai kyau ne, ya rubuta mai kyau ɗin, shi dai yi magana kuma ba ƙarya. Allah ce ran da mu rufe bakinsu ba dai yi magana ba sai hannayensu da ƙafafuwansu abin da suka aikata, shi ma bakin zai faɗi abin da ya aikata. Wannan ranar yana da yana zuwa kuma a gaban halittu gaba ɗaya, annabawa suna nan, sahabbansu suna nan, tun daga kan Adamu har ɗan Adamu na ƙarshe, duk muna nan a fili guda, muna nan a fili guda. Ko ba komai ba za ka ji tsoron wannan ranar ba? Amma kowa yana abin da ya ga dama. Wai har an shiga zamanin da ake cewa ma wai fa wasu suna faɗin cewa wai barin haramun sai waliyin ƙauye, wasu kuma suna cewa wai barin lagalaga sai waliyin ƙauye. Amma idan waliyin binni ne, in ya gani shi ma dai ɗibi nashi ne. Eh, shi ma dai ɗibi nashi ne kawai, ya shiru, Allah kai mu lahira. A'a, waliyin gaskiya ba ya cin haramun. Ba mun karanta wani bawan Allah wali, kullum shi ne zai je gona ɗan ɗebo alayyaho, ya ɗan ɗebo ganye kaza, ɗan ɗebo ganye kaza, ya kawo a masa miya. Sai rannan bai da lafiya, yana da ya mace, sai ya kira ta, ki je gona ki ɗebo min ganye kaza da ganye kaza. Da ta je gonan sai ta ga wani ganye mai kyau, amma a tsakiyar gonan da ya raba gonarsa da na makwabcin shi. Ashe asalin wannan ganyen na makwabcinsa da sai aka ɗebo aka kawo masa. Da aka yi masa miya, aka kawo masa miyan, da ya loman tuwo ɗaya da ya sa a cikin miyan da ya ci. Bayan ya ɗaya sai ya tsaya ya shu, sai ya kira ‘yansa ne ce, ke ganyen nan Na gona na ko kika ɗebo duka? Ta ce, baba, na ga wani ganye ne a tsakiyan gonan nan, shi bayi na makwabcinka bayi naka, sai na haɗa da shi. Sai ce, ki ce kin ɗebo min da abin da ba na mana, sai ya sa na ji ɗaci. Kaga bayan Allah na gari kenan, inda yau ne ba na ce a ci kowa istighfari, astaghfirullah, astaghfirullah, shikenan ko? Eh, wallahi inda yau ne ko na ta istighfar, ai istighfari ko astaghfirullah, astaghfirullah, shikenan, ba amma ji a jika ba. Wallahi akwai matsayin da zaka kai abotan Allah, wallahi zaka iya gane abu haramu. Wallahi zaka iya gane abu haramu a iya matsayinka da bin Allah, iya matsayin abubuwan da zaka iya ganewa na haramu ko na halal. Ga babban sabin manzo Allah sai na Abubakar, bawansa ya kawo masa abinci, kullun ya kawo masa, ya tambaye shi, a ina ka samu wannan? Sai ya masa bayani tukuna, sai na Bakar ya ci ya buɗe baki da shi. Sai ran da ya kawo masa, sai da yi loma ɗaya, sai ya tambaye shi, a ina ka? Sai ce akwai wani wanda a jahiliya na ce masa ɗan wani kulumboto, kawai hikima ne ma shi ne yau muka haɗu da shi bayan na musulunta, sai ya bani aiki na. Sai sana bakar ce, ka kawo min na ci. Sai na bakar sai da ya rinka sa yatsansa a bakinsa don yi amai, ya gagar amai, ya sha ruwa, ya sha ruwa, ya sa yatsansa a bakinsa, sai da ya aman wannan loma. Ya ce manzo Allah ya ce duk wani gangan jikin da ya ginu da haramun, wuta ya fi dacewa da shi. To amma mu a yau ba, malami cin haramun, almajiri cin haramun, to ballantana kuma gama garin al'umma. Al'umma sun zama kura gudu da na bakinki, duk abin da ka samu kawai gudu da shi, ba ruwanka da haramun ne ko halas, babu ruwan kowa da damuwan cewa halal ne zai ci ko haramun. Wallahi in ka duba rayuwar mu a yau, wallahi sai wanda Allah ya kiyaye, sai wanda Allah ya kiyaye, ba mata ba, ba maza ba. A wace ce wannan matansa ba da cutansa? Ai sai da ɗaya. In ka ga a yau kuna zaman lafiya da matanka, to wallahi tana cutanka ne mafiya yawa. Amma ka rufe ko ina, ka kulle ko ina, to kulle akwai cikin bacin rai. An buga nan shiru, an buga nan shiru, a to da ita samun damuwa. Amma ce ba ne ya rage, ka ɗan yi haƙuri, ka ɗan basar. An kawo shinkafa da dai kai wata guda, kai kwana 20, ka ɗan basar, to da zauna lafiya. Idan a zauna lafiya, sai sa ma da ka ga duk wani lungunan adashe mata sun san shi. In adashe ba ta kulle komai, amma da ta adashen 100,000, a ɗauka 100,000 duk wata 10,000, ba ta ba sai da komai, amma ta sayan da dai shinkafa ta ɗan ɗibi rabin mudu, wake ta ɗan ɗibi rabin mudu, ta sayar, ta ɗan kawo canji ya ɗan rage, ta san da yadda za ta yi a wata ta samu 10,000. Amma ita ba ta damu da haɗuwa gaban Allah, a ita ba ta damu da tsayawa gaban Allah ba, babu ruwanta. Wannan ba ƙaramin kuskure ba ne a rayuwar musulmi. Wallahi babu yaudaran da za shi ne mata ta yaudari mijinta ko miji ya yaudari matan shi. Allah shi kare mu. Na'am, sai hadisi na huɗu a cikin babin shine hadisi na 1587. Wa an Abi Hurairah radiyallahu ta'ala an النبي صلى الله عليه وسلم قال: قال الله تعالى: ثلاثة أنا خاصمهم يوم القيامة، رجل أعطى بي ثم غدر، ورجلا باع حرا فأكل ثمنه، ورجل استجر أجيرا فاستوفى منه ولم يطيع أجره. رواه البخاري. An karɓo wannan hadisi daga gurin Abu Huraira Abdurrahman bin Sakrin, Allah shi ƙara masa yadda, ya ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce Allah Maɗaukaki ya ce wasu mutane uku ni zan yi fito da su ranar alkiyama, fito na fito da su, da mu yi rigima da su ranar alkiyama. Ka san duk wanda ya ce dai rigima da Allah, ai ba dai kai labari ba, ko ba ma Allah ba, a duniya ka ce za ka yi rigima da gwamna, da kai labari? Ba da kai labari ba, balantana Allah malicinka. Da Fir'auna yayi Ya rigima da Allah ya kai labari a duniya? Bai kai labari ba. To Allah ya ce ranar alkiyama ni dan yi rigima da wa'annan mutane guda uku. Kamar yadda ne bayani a duniya, ta kace za ka yi rigima da gwamna kana jihansa, ai baka isa ba. A baka isa ba. Akwai mai kuɗin da na sani ya yi rigima da wani gwamna daga cikin gwamnatin arewacin Najeriya. Wajen da yake sai da motoci, gwamna ya rubucin ɗin wurin, ya ce ya kulle gurin, bai ga wanda isa ya sa ya buɗe ba. Dole kuma ka je ba da haƙuri ma gwamnan, gwamna ya sake mushi. To ballantana Allah, Allah ce ni dan yi rigima da su ranar alkiyama. Na farko shine mutumin da aka bashi abu don Allah, an zaɓe shi don Allah, mun sai yaudara. An zaɓe ka don musulunci, sai kai yaudara, musulman kake cutarwa. To Allah ya ce ranar alkiyama ni dan yi rikici da kai. An yi maka kamfe, musulmai sun zaɓe ka ƙwai da ƙwarƙwatansu, amma ka yaudare su. An abubuwan da ake ɗan jin daɗi na rayuwa ka janye tallafin, ɗan abubuwan da ake kaza ake kaza ka ma janye. To manzon Allah ya ce, Allah ya ce ni dan yi rigima da shi ranar alkiyama. A matsayinka na ciyaman kayi haka, a matsayinka na gwamna kayi haka, a matsayinka na komawa ne da kayi haka, ka yaudari al'ummanka sun zaɓe ka don Allah. In ba don musulunci ba da ba za ka ci ba, a saboda musulunci ka ci, sai ka yaudare su. A matsayinka na ciyaman ne, a matsayinka na kansila ne, a matsayinka na gwamna ne, sai ka yaudare su. To manzon Allah ya ce, Allah ya ce ni dan yi rigima da shi ranar alkiyama, ku banni da shi. Ya kasan duk wanda zai yi rigima da Allah kuwa, wallahi ba zai kai labari ba. Ga mushrikan Qurayshawa suna ƙulla wa manzon Allah ma kirci a Darun Nadwa. Allah ya ce bar su, ni ma na ƙulla musu. Allah ya ce wa iz yamkuru bikal ladzina kafaru, ka tuna lokacin da suke ƙulla maka makirci, su kore ka daga garin Makka, ko su kashe ka, ko su kama ka su daure ka. Allah ya ce wa yamkuruna, suna makirci, wa yamkurullah, Allah yana mai da makircin kansu, wallahu khairul makirin. Allah ya fi kowa iya ƙulla mummunan abu. In Allah ya ƙulla maka, wallahi ba wanda ya sai warware maka, amma duk wanda zai ƙulla maka, wallahi Allah zai warware maka. Sai na biyu, Allah ce wa rajulun ba'a hurran ba kala thamanu, mutumin da ya sai da ɗa, ɗa ne amma sai tsaye da shi a matsayin bawa ya ci kuɗinsa. Sai na uku, Allah subhanahu wataala ce wa rajulun ista'jara ajiran fastawfa min, da mutumin da ya ɗauki masu aiki suka yi masa aiki, walam yudi ajara, bai ba mai aikin ladansa ba. Ya yi maka aiki wai saboda mugunta irin na masu kuɗi a yau, ya yi maka aikin 100,000 ko aikin 200,000, ya gama aikin sai ya zo karɓan kuɗinsa, sai ya kama bin kaji, "Alhaji, ba ni kuɗin nan, na gama aikin." Ya ce, "Kai, ba kuɗi yanzu, na kashe wa motocin nan kuɗi, ga 10,000, ka yi haƙuri, gobe ka dawo." Wai ba zai ba shi kuɗin a cikin ba domin saboda kar ya ƙullu, shi a kullum ya kasance cewa mai wahala. Haka mafiya yawa fa halayen masu kuɗi suke a yau, sai yan kaɗan daga cikinsu. Zakka ma ba dattin dukiyar da za su bayar ba. Kai ba ganin irin zakkan da masu kuɗi suke a yau? Mutum zai cire zakkan miliyan 1, miliyan 2, amma yana raba mutane dubu goma goma, yana raba dubu goma goma, wai saboda kar ya dunkula ya ba mu wani miliyan 1 ko miliyan 2, shi ma zan mai kuɗi. Kai, in ban da ɗan Najeriya, ɗan Afirka, ina za ka ga wannan baƙin cikin ma sai an yi maka zakka? In ban da ɗan Afirka, ɗan Najeriya, ina za ka ga wannan? Sai Allah gabata Malam Munir. Malam Munir ya ce shi fa ɗan Najeriya ma halittarsa na musamman ne. Eh, halittarsa ma shi na musamman ne. In kana maka ga mutum bai bai mara kan gado, ka fuskanci gaba da shi fuskanci yamma, wallahi sai ɗan Najeriya, sai ɗan Najeriya. Zakkan ma ba Ya cire miliyan 1, maimakon ya dunkula ya ba wa mutane biyu, su ma an shekara 10 Allah da muke su cire. A gwanda kullum ana laya ƙofar gidansa yana raba 10,000 10,000, kowa ya san cewa ya raba zakka. In banda a Najeriya na raka ga wannan? To balantana ya maka aiki, ya maka abin da ya dace, amma kaka ki bashi hakkinsa. Duba mu gaba mutanen nan guda uku da tafiya ya kama su, kowa tafiyarsa daban-daban, sai ruwa ya zo, sai suka yi tufakin su shiga cikin wani kogo. Ai mun karanta a farko Riyadus Salihin ko? Ɗayan tawassuli da ya yi da me? Ya ce, ya Allah, akwai wasu mutane da suka yi mun aiki, kowa daga cikinsu ya zo ya karɓa kyan, sai mutum ɗaya, amma na rinka juya masa dukiyar nan, tun dukiyar nan yana raƙumi guda ɗaya har ya zama raƙuma da yawa. Da ya zo ya tambaye ni, sai na ce gashi. Ce kar ka mun izgili mana. Ya ce a'a, dukiyan kan nan ne wanda na rinka juya maka dukiyar nan, na rinka juya maka dukiyar nan har ya zama garken dabbobin nan da yawa. Ce ya Allah, in na yi wannan don kai ne, ya Allah, ka buɗe, ka ɗan buɗe mana dutsen nan. Sai Allah ya ɗan kauda dutsen. Wannan shi ba fa hakkinsa ba ne ya ajiye masa iya abin ne din, a'a, ya rinka juya masa, ya rinka juya masa har dukiya ya ridewa, ya zo ya ɗauka ya bashi. Ya Allah, yanzu irin wannan ba irin masu kuɗin ake buƙata ba? Amma mutum ya maka aiki, ya wuni yana aiki, ya kwana yana aiki, amma ya zo ka miƙa masa dukiyarsa ya amfana da shi kaki. To manzon Allah sarsare ce, Allah ya ce ranar alkiyama ni dan yi rigima da su. Allah ce ku bani da su, ni dan yi rigima da su. Kai kana ganin kana da kuɗi ba dai iya rigima da kai a duniya ba. A'a, to Allah subhanahu wataala ya fi ƙarfin ka duk kuɗinka. Da haka mi iya bakin ƙoƙari wajen kiyaye hakkin mutane. Wayannan mutane uku, manzo Allah ya ce, Allah subhanahu wataala ya ce ni ne wanda zan yi rigima da su ranar alkiyama. Rawahul Bukhari. Imam al-Bukhari ya fitar da wannan hadisi. Sai babi na 278, babun nahyu anil manni bil atiya wa nawiha. Babin da malam zai karanta da mu, an yi hani game da gori. Ka ba da abu mutum ka masa gori, ka masa kyauta ka yi masa gori da kwatankwacinsa, ka yi masa hanya ne ya samu wani matsayi ka yi masa gori, ka taimake shi ne ya zama wani ka yi masa gori, haramun ne, an yi hani. Ƙala Allah ta'ala, Allah Maɗaukaki ce, ya ayyuhal ladina amanu, ya ku wanda suka yi imani, la tubtilu sadaqatukum bil manni wal adha. Kar ku bata sadakokin da kuke yi da gori da magana na cutarwa. Wani shi yana ba mu wani kyauta, to shi kenan su ko a angon sai ya ji. Sai ku duba wani kaman ba kwanan nan na bashi rigar nan ba, hatta mutu ba sabon ba. Ka duba kwana kwanan nan ni na masa hanya ya sai motar nan, amma ya wuce ya gani ya daga kai. Ka bata, ka bata. In ka yi wa mutum, kar ka yadda ma wani ya sani, ka yi don Allah. Ba mun karanta a farkon littafin nan ba, sahabi ne ya dunkulo zakka, kawai ya zo masallaci, ba wuta ba masallacin, kawai da ya zo kawai dai wuce sai ya dunkula ya ajiye ma wani a gabansa. A kawai shikenan, ashe ya ajiye ma ɗansa ne bai sani ba. Sai yaron da ya je gida ke ce, baba, wanda ka ajiye masa kuɗin nan aini ne na ɗauka na ajiye a aljihuna. Sai a kai ba ni ne, ni ba kai ne, ni ba kawai ba ni kuɗi na. Sai je faɗa wa manzo Allah, sai manzo Allah ya kira baban, sai ya ce abinda ka yi niyya don Allah ka samu ladansa, shi kuma abin da ya riƙe ya riƙe nashi. Kaga ya ba da zakka ne ba, ko ya ba da sadaka ne, ko ya ba da kyauta ne ba, bai ma san wanda ya bashi ba, ashe dan shi ne ya bashi. To amma mu a yau, wai dan kaskanci ma, wai mutum da ya zo same ka yana mika maka ₦1000, ya ce akar makalla ga sadaka, akar makalla ga sadaka. Wani lokacin bayan muna zaune da su Aliyu ana ganga tanga na wani ya zo ya same ni bayan mun gaisa, Ko ya karba kalla ga sadaka da miƙa mun 500, na ce a ni ba mai bara ba ne, je ka samu masu bara ka ba su. Eh, a sadaka wa ake bai sadaka? Mabaraci, almajiri. To ni ba ni bara, an ka ganni akan hanya ina bara sai ka bani. Wai matsalar mu ya kai mu wai malamai muna kaskantar da su. Wai mutum da ya zo ya fito da kuɗi haka ya ce malam ga sadaka, amma ba zai iya ba ma gwamna ya ce gwamna ga sadaka. Ko yanzu a nan masallaci akwai wanda zai iya cire kuɗi ya ce gwamna ga sadaka? Amsa shine babu. Amma za ka iya ce ma gwamna ga kyauta ko? Saboda mutuntawa. Me yasa ba za mu mutunta jagororinmu ba, mu ce musu ga kyauta, amma dan kaskanya mu ce wai malam ga sadaka? Ni mutum ya sai ce mun ga sadaka an karɓa sadaka. Ko bara nake, na taɓa zuwa gidanka na ce abinci na ya ƙare ba ni? Ko duk masallacin na akwai wanda taɓa ce masa abinci na ya ƙare ya bani? In akwai ya faɗa. Ka zo ka ce mun ga sadaka, wai ga a kar makalla ga sadaka, mala sa mu cikin addu'a. Ya walakanta ka kuma ya baka aiki. Eh, abu biya ga walakanci ga aiki. Eh, kuma har ka samu wani malamin kuma yana karɓa da barin jiki, da barin jiki. Amma abokan zaman mu ko kyauta za su ba fasto za su kai masa gida ne. Kuma abu mai tsoka, kuma abu mai kyau, kuma ba ce sun bai sadaka ba, don sun san sadaka almajiri ne mai karɓa, mabaraci. Ya, amma mu malamai ne muke musu wannan kaskancin. Ha ba, wannan ya kaskanci ne, walakanci ne wannan. Ya kamata mu dawo tetayin mu wallahi, musamman maganganun da muke faɗi. Eh, har lokacin da muke tare wasu na ganin kamar na abin da bai kyauta ba. A'a, mutum ka zo ka miƙa min 500 ka ce mu ya ga sadaka. Ai wannan ba ƙaramin kuskure ba ne. Allah ya samu dace. Wa qala ta'ala, Allah madauki ce allazina yunfiquna amwalahum fi sabilillah, wanda suke ce da dukiyarsu don Allah, summa la yutbi'una ma anfaqu mannan wala aza, sannan ba su bin abin da suka ce don Allah da gori da kuma magana na cutarwa. Wa'annan su ne bayin Allah na gari. Sai hadisi na farko a cikin babin na ga shine hadisi na ƙarshe mago, haka ne? Wannan shine hadisi na 1588. Wa na Abi Dharr radiyallahu ta'ala an karbo hadisi da gurin Abu Zar, Allah shi ƙara masa yadda, anin Nabi sallallahu alaihi wasallam qal, an karbo daga gurin Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, salasatun la yukallimuhu Allah yawmal qiyamah. Wasu mutane uku Allah ba zai yi magana da su ba ranar alkiyama, wala yanzuru ilaihim, Allah ba zai kalle su ba ranar alkiyama da kallo na tausayi, da kallo na jinƙai, da kallo na rama, wala yuzakkihim, Allah ba zai tsarkake su ba, walahum azabun alim, suna da azaba mai radadi. Qala, sai Abu Zar ya ce fakara a Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam thalasa marratin, manzon Allah ya rinka faɗa har sau uku. Qala Abu Dhar, sai Abu Dhar ya ce khabu wa khasiru, sun taɓe sun yi asara. Mahum ya Rasulullah, ya manzan Allah su waye? Qala, sai manzan Allah ce al musbilu, me sake da babin sa ya wuce irin sawu, yana ganin ya isa. Ai manzan Allah ce tufafin mumini zuwa rabin kwabrinsa ko? Manzan Allah ce duk tufafin da ya wuce irin sawu yana wuta, kuma ranar alkiyama babu tufafin. Abinda ake gaya maka shine in tufafin ka ya wuce irin sawu ka mutu haka, ranar alkiyama kana wuta. Shine abin da ake faɗa maka. Eh, wannan dukkan littattafanmu na biyu sun kawo, kutubu sitta ɗin duk sun kawo cikin kitabul libas. Sai ya sa wannan babban malami Shamsuddin Zahabi a cikin littafinsa Kitabul Kaba'ir ya ce wando ya shiga ciki, riga ya shiga ciki, alkyabba ya shiga ciki, ya ce duk abin da tufafi ne kar ya wuce maka idon sau. Sai na biyu wal mannan, manzo Allah ce mai gori. Sai na uku wal munfiqu sil'atuhu bi khalfin kadhibin, da mai sai da abin sayarwansa da rantsuwa na ƙarya.
Ya ce wallahi na siya 1,200 ne, alhali 1,000 ya saya. To ranar tashin alkiyama Allah ba zai yi magana da shi ba, bi ma'ana Allah ba zai saurare shi ba, kawai wuta da a jefa shi. Da wanda tufafinsa yake wuce masa idon sawu, da wanda yake sai da kayan abin sayarwansa da ƙarya, ce ka san wallahi abin da na saye shi dubu kaza ne kuma ƙarya ne. To wa'innan su ne ɓangarori wa'inda manzo Allah ya ce mutane uku wanda Allah ba ma zai saurare su ranar alkiyama. Allah shi kare mu. Insha Allah nan da tsaya, abin da na faɗa ne daidai, muna roƙo Allah subhanahu wataala shi ba mu ladansa. Wanda ne kuskure, wanda ya gano kuskuren, ina buƙatar gyara inda ni da ku baki ɗaya kuma gano kuskuren ba, Allah subhanahu wataala ya kaddara mai kuskuren, muna roƙo Allah subhanahu wataala shi ya bai mana. Na'am. A wannan ƙarin bayani ne. Ana wai ƙarin bayani ne da malai a wani riwaya ce, a wani riwaya al-musbil izarahu, ma'ana al-musbil izarahu ya ani al-musbil izaru wa sawbuhu asfala min al-qabir, tufafin da ya wuce idan sawu lilaqu ila don yana ganin ya isa. Shine ƙarin bayani din da wanda bai cikin hadisi din, ƙarin bayani ne na mana a wani riwaya din. Allah ya sa mu dace. Na'am. اللهم اعزنا بعزة الإسلام وأكرمنا بكرامة القرآن. اللهم من أرادنا بشر فرد الشر عليه. اللهم من أرادنا بخير فكره يا رب العالمين، يا جبار يا قهار يا ذا الجلال والإكرام. وسبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك.